Taɓa gabata. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3350 da 4768 da 4769, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin yanda al'amari zai auku a ranar kiyama tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Manzon Allah ya faɗa da bakinsa ya ce, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama. A lokacin da jama'a suka tashi a filin hisabi, an tsatsaya ana jiran hisabi, Annabi Ibrahim zai sadu da baban shi. Manzon Allah ya ce, yalqa Ibrahimu abahu, Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara. Ayar Qur'ani kuma ta ce mana, wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. An samu ayar Qur'ani, an kuma samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan cewa Azara ɗin nan shine mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam. A lokacin da ya sadu da shi a filin hisabi, manzon Allah ya ce, wa ala wajhi Azara qataratun wa gabaratun, sai ga fuskar Azara ɗin nan tayi baki duk ƙura. Da zaran kaga fuskar mutum a filin hisabi tayi baki da ƙura, ka tabbata wannan mutumin yana da mummunan makoma. Wa wujuhun yawma idhin alaiha gabara tarhaquha qatara, sai Allah ya ce ulaika humul kafaratul fajara. Da ganin fuskar sai ga tayi baki kuma ga kura. Fa yaqulu lahu, sai ya ce masa, ayyu ibnin kuntu laka, baba ina so ka bani shaida, wace irin zama ne da kai a duniya, wane irin ɗa ne na kasance gare ka, shin ni ɗan kirki ne ko kuwa ɗan banza? Kala, sai uban ya ce masa, khairu ibnin, mafi alherin yanda ake so a samu ɗa, wato ka kasance a duniya, zamana da kai zama ne mai kyau. Sai Annabi Ibrahim ya ce masa, inni kuntu amuruka fi duniya wa ta'sini, a duniya fa na maka umarni kai ko ka saba min, ya kai baba. A duniya na maka umarni ka saba min. A suratu Maryam, Allah maɗaukaki ya ba mu labari inda yake cewa, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya taba gaya masa a lokacin da ya gan shi yana cikin wannan bata, ya ce masa, ya abati, ya kai babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, hakika wani sashin ilimi ya zo min, ma lam ya'tika, ilimin da bai zo maka ba. Ba abin mamaki ba ne ɗa yayi ilimi uba ya tabbata jahili. Fattabi'ini, don haka ka bi ni ya kai babana, ahdika siratan sawiya, zan shiryar da kai tafarki madaidaici. Bai tsaya haka ba, me ya ce masa?
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Yace masa, ya abaci, ya kai babana, la ta'budi shaytan, kar ka koma bautan shaytan fa, inna shaytana kana lirrahmani asiya, shi fa shaytan ya kasance mai sabawa ne ga ubangijinsa mai rahama. Kada ka yadda ka yi biyayya ga shaytan, in ka bi shaytan ka koma bautansa, ka bar bautan Allah. Ya ci gaba da cewa,
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace, ya abaci, ya kai babana, inni akhafu an yamassaka azabu minar Rahman, ina fa ji maka tsoro kada fa azaba ta Allah ne rahaman nan wanda ya maka jin kai, kada azabar sa fa ta shafe ka, fatakuna lishaytani waliya. Idan azaban nan ta same ka a kiyama, to zaka zama majibinci ga shaytan. Ka tuna Annabi Ibrahim yake gaya wa mahaifinsa, na kira ka zuwa ga shari'a, na umurce ka, na ce ma lallai akwai wani ilimi da ya zo min, ka bi ni zan shiryar da kai tafarki madaidaici, sai ka saba min.
Yana faɗin haka sai mahaifin ya ce, "Falyawma la usika, a yau kan ba zan saba maka ba ya kai ɗana," saboda ya ga uwar bari. Yau ba zan saba maka ba ya kai Ibrahim, gaya min abin da duk zaka faɗa zai yi. Fa yaqulu, sai ya ce masa, hal anta muti'i al-yawm, wato a yau zaka yi min biyayya ko? Fa yaqulu na'am, mahaifin sai ya ce kware ko zan yi ma biyayya, domin ya tabbata addinin da ya mutu a kansa dai addinin banza ne. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce, to ko bi azrati, ka kama marana, ka riƙe marana, duk inda na tafi ka bi ni, saboda a filin hisabi ne ga jama'a nan fili, kama marana duk inda na tafi ka bi ni, karka yadda ka saki. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Thumma yanṭaliqu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Annabi Ibrahim ya tafi hatta ya'ti rabbahu, har sai ya isa ga ubangijinsa. Wa huwa ya'ridu al-khalqa, Allah yana wato hisabi ga halittu a filin hisabi. Fa yaqulu Allah, da ganin Annabi Ibrahim sai Allah ya ce masa, ya abdi, ya kai bawa na Ibrahim, udkhul min ayi abwabil jannati shi'ta, udkhul min ayi abwabil jannati shi'ta, ka je ka shiga aljanna ta kowace ƙofa kaga dama. Allah zai gaya ma Annabi Ibrahim a wannan lokacin. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce, rabbi walidi, rabbi walidi, rabbi walidi, ya Ubangiji na, babana fa, babana fa, babana fa, ya rabbi, ya Ubangiji, innaka wa'adtani Allah tukhzini yawma yub'asun, kayan alkawari ba za ka kunyata ni ba a ranar da za a tada mutane a filin hisabi. Fa ayyu khizyin akhza min abil ab'adi, wace irin kunya ce ta fi a ce mutum ya tashi a filin hisabi ubansa yana cikin waɗanda aka nisantar da su daga rahamar Allah? Wata kunya ce ta fi wannan? Annabi Ibrahim ya ɗauka a lokacin da ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa addu'ansa a suratul Shu'ara da yake cewa waghfir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Inda yake cewa ya Allah ka gafarta wa mahaifina don ku lalle ya tabbata cikin batattu. Me ya ce a gaba?
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wala tukhzini yawma yub'asuna, ya Allah kada ka kunyata ni a ranar da ake tada mutane a filin hisabi. To Allah nan take yayi matashiya. Annabi Ibrahim yayi addu'a, ya Allah ka gafarta wa mahaifina dan ku ya zan cikin batattu, kada ka kunyata ni a ranar da ake tada mutane a filin hisabi. Duk da shike daga baya Annabi Ibrahim ya bar ita wannan addu'a. Yana gama addu'an Allah yayi matashiya ya ce yauma
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Tun a wannan lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'an Allah ya ce, Yau la yanfa'u malun wala banun, ita kiyama tana da wata siffa da dukiya da ‘ya'ya ba sa tasiri. Da ya ce a ƙarshe?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai kawai wanda ya zo ma Allah a filin hisabi da zuciya da ta kuɓuta daga shirka. Tun a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a Allah ya yi masa matashiya ya ce, A'a, ita fa kiyama da dukiya da ‘ya'ya ba su tasiri. Dukiya da ‘ya'ya wai ka tashi a kiyama kana alfahari da ɗa, ai kana da gata, wannan gatan ba za ta amfane ka ba. Illa man ata Allah bi qalbin salim. Sai kawai wanda ya zo ma Allah a filin hisabi da zuciya wadda take kubutacciya babu shirka a cikinta. Allah ka sa muna cikin masu wannan siffa. Yana gama wannan roƙo, ya Ubangiji mahaifina, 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 kada ka kunyata ni. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Annabi Muhammad ya ce, nan take sai Allah maɗaukaki ya ce masa, inni haramtul jannata alal kafirin. Tuntuni na haramta aljanna ga kafirai. Bai yiwuwa kafiri ya shiga aljanna ya kai Ibrahim.
Thumma yuqalu, amma dan a dan rarrashe shi sai a ce masa: ya Ibrahim, ma tahta rijlaika? Ya Ibrahim, me ke kasan ka ɗin nan? Duba mana ne a kasan ka. Fa yanzuru, yana dubawa, fa idza huwa bi zibhin mutalaffafin, sai ga wata kura ta yi kashi, ta mummulke jikinta, tana karni. Yana kallo, bai ga ubansa ba, sai ga kura a gefensa a cikin najasa. Fa yu'khadhu bi qawa'imihi, yana kallo za a kama wannan kuran, kafafunta za a hada guda huɗu, ana kamawa, fa yulqa fi nar, sai ayi majejjewa da ita ta fada cikin wutar jahannama. Mahaifinsa kenan. Wai an sassauta mar kada ya ga ana jefa ubansa a wuta, shine aka mai da shi wata siffa ta daban. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, mu tuba tun muna da lokaci.